Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Shin ‘yan uwa masu albarka, ko kun san maganin ƙarfe yana da matuƙar tasiri a rayuwarmu? Idan har ba ku sani ba, ko kuma ba ka da shi, ko kuma ba ka san yadda za ka yi ka haɗa ba, to ka biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka domin ka samu naka. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amma malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren maganin ƙarfe, sadidan mujarrabun la shakka insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa masu albarka, ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka. Duk da mun san cewar wannan sirri zai yi matuƙar taimakawa wasu, wasu kuma za su ci gaba da zagin mu, amma hakan ba damuwar mu ba ne, saboda duk wani abu da ka sani a rayuwa dole kowane ne kai kana iya fuskantar ƙalubale kowanne iri ne. So saboda haka malamai sun ce duk abin da za ka yi ka ɗauki halin sufaye. Idan an yabe ka, kar ka kalli wannan abin da aka yabe ka don shi, ba kai aka yaba ba. Haka idan an zage ka, kada ka kalli wannan zagin da aka yi maka. Duk abin da za ka yi, ka yi sabida Allah da manzansa. Hakan ne ma ta sa muka ga a koda yaushe masu yi mana addu'o'i akan Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka da lafiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da ƙudurarsa da yardarsa da amincewarsa da hikimarsa ya ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa akan mu ɗauko wannan sirri mai albarka mu kawo muku shi, domin dai gaskiya kan mun ɗan kwana biyu, ko in ce sau ɗaya muka taɓa bayar da irin wannan sirri a wannan gida namu na gidan Tasarrafi TV mai albarka. To shine muka ga ya dace a ce mun kawo wannan, saboda wancan wasu suna ta tambayoyin cewar menene magargara da sauransu. To shi yasa muka ga ya kamata a ce mun kawo wannan, wanda mun san cewar alfarmar Sayyidina Rasulillah, ko a ina kake a faɗin duniya, insha Allahu ta'ala za ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri, kuma babu wata karya tambaya da ake da ita wanda za ta lalata maka wannan sirri mai albarka. A mahaɗan da za ka samu akan wannan sirri mai albarka, za ka samu farar takarda, farar fata, sai ka sami kan damo. Damo, na san mafi akasari mutane sun san me ake kira da damo a Najeriya dai, na san abin da ake kiransa kenan, amma a sauran ƙasashe ban san da me ake kiransa ba. Yana da siffa irin ta tsari ko kuma ta ƙadangare haka, mafi akasari dai na san kowa ya sani. To idan ka sami wannan kan damo, sai ka rubuta a wannan farar takarda taka Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka rubuta laqad ja'akum ila akhiriha, bi ma'ana iya haka kawai. In ka rubuta laqad ja'akum kaka ƙara komai, sai ka rubuta wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim 71, 70 me da ɗaya, 71. So idan ka rubuta, sai ka rubuta wannan hatimin a ƙasa shi kuma ƙafa ɗaya. So idan ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi nan, yadda ka ga nan gurin babu komai, kai ma ba abin da za ka sa a cikin wannan gidan. Sai ka nannaɗe layar, sai ka saka ta akan wannan damo. Ita kuma farar fatar Da ita za a ɗinke wannan layar da aka saka a kan daman. Ma'ana dai kan daman za ka saka a cikin farar fatar sai a ɗinke, amma layar da za a yi mara baki za a yi. Me mara baki za a yi, insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin haka za ka yi shi a alfarmar Sayyidina Rasulullahi, ba za ka taɓa jin kunya ba. Wannan sirri sirri ne mujarrabun. In ma wani ne ya ce yana da buƙatar maganin ƙarfe, to ka yi masa wannan sirrin, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, ba za ka taɓa jin kunya ba akan wannan sirri, domin wannan sirri mujarrabun ne. Dalilin da yasa ba ma son gwaggwada muku abubuwa irin gwaji a fili, ku ga bidiyon sa irin na layar bata ko na ƙarfe da sauransu, saboda surutai irin na mutane, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, shi yasa ba ma gwada a fili. Amma za ka iya yi ka jarraba, kuma mun tabbatar alfarmar Sayyidina Rasulullahi, yanda wasu suke cewa suna jarraba suna samun biyan buƙata, a wannan ma mun san za a samu waɗanda za su ce sun gwada sun samu biyan buƙata. A ga wanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp kamar yadda aka saba, ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Idan har kai mana magana ta WhatsApp ka ga ba mai maka replying da wuri ba, da fatan za ka yi mana haƙuri saboda ayyuka na mutane da kuma a yawan maganganu da mutanen suke yi mana. So amma dai daga baya za mu yi replying insha Allahu ta'ala. Mun gode, ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.